أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم يكن بينكم وبينه مودة، كأن لم يكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم، يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نوتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
A yau muna 2 ga watan Ramadana, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1443, wanda ya yi daidai da ne ko ga watan Efir, huɗu ga watan huɗu ne ko watan biyar, Ga watan huɗu miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2022.
Tan huɗu.
Alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Da farko muna neman hanzari gurin 'yan uwa da ban haƙuri bisa jinkirin buɗe karatu da wuri sakamakon ibada na umra da muka tafi, wanda kuma alhamdulillahi muka dawo a gaggauce domin mu zo Mu ɗaura karatu daga yadda muka tsaya. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah, muna roƙon Allah ya karɓi ibadunmu gaba ɗaya. Allah ya sa mun shiga azumi a sa'a. Allah Ubangiji ya saka mu cikin yantattun wannan wata, kuma duk abin da za mu karanta Allah ya sa mu karanta daidai, mu faɗi abin da Allah yake so. Duk abin da za mu yi na kuskure, Allah ya katartar da kuskuren mu, mu faɗe shi daidai, mu isar da saƙon manzon Allah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Idan ba mu manta ba, a azumin da ya gabata muna cikin Suratun Nisa'i, aya na 75. Wato waɗannan ayoyi dai da suka zo jerin gwanansu suna bayani akan wato yaƙi da abubuwan da Allah Ubangiji ya yi wasishi da shi ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tare da bayyana sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da suka ba da rai da jiki domin su fanshi addinin musulunci, su fanshi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma bayyana kafirai da munafikai wanda suke bita da kulli, makiya na cikin gida da makiya na waje. Wato makiya na waje su ne mushrikai da suke bita da kulli ga manzon Allah, suna shiri ga manzon Allah sallallahu alaihi sallama a kullum, suna talala wa manzon Allah sallallahu alaihi sallama na sharri. To da su kuma munafikai da suke jikin manzon Allah suna shirya wa manzon Allah makirci a ta cikin gida. In sun haɗu da manzon Allah su kambama shi, suna girmama shi, suna ce ga manzon Allah nan, ga Abdullahi nan, ga shugaban halitta nan, amma zuciyarsu ba haka yake faɗi ba. Sun ƙaryata manzon Allah a zuciyarsu, amma a harcensu sun gaskata manzon Allah. Wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa iza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum. To shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi hijira zuwa Madina, wato ya haɗu da ƙalubalolin da babu su a garin Makka. Saboda a garin Makka babu munafiki, a garin Makka babu Bayahudi, a garin Makka babu Banasari, a garin Makka zallan mushrikai ne. To amma a garin Madina sai aka samu wanda suke bita da kulli ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan ayoyi suna bayyana mana kowane ɓangare, ɓangaren muminai da suka ba da rai da jiki da ruhi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ɓangaren mushrikai da kullum suna talala suna shirin yaya da su farwa manzon Allah, da kuma ɓangaren munafukai da suke jikin manzon Allah amma kuma suna cutar da shi a ɓoye, kuma manzon Allah ya san su, kuma Allah ya san su, amma Allah Ubangiji ya ce wa manzon Allah ya bar su, kar ya yaƙe su, kar ya kashe su, suna nan dai amma su jarrabawa ne. To wannan aya da za mu tashi na yau, za mu tashi a aya na 77. Alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zaka falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alaina al-qitala laula akhartana ila ajalin qarib qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. Allah ya ce alam tara ila allazina qila lahum, ashe baka duba ba, baka gani ba ya Rasulullah, zuwa ga waɗanda ƙila lahum aka ce musu kuffu aidiyakum, ku kame hannunku. Ma'ana lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake garin Makka ba a fardanta yaƙi ba, ba a ce ma kowa dole sai yayi yaƙi ba. Man sahabban manzon Allah dai kullum in sun koka wa manzon Allah cutarwa, sai manzon Allah ya ce ku yi haƙuri, manzon Allah ya ce ku yi haƙuri, ya ba su haƙuri, ya ba su haƙuri, ya danne su, ya rarrashe su. Amma a garin Makka ba a yi yaƙi ba, kuma ba a fardanta yaƙi ba. Allah Ubangiji ya umarce su da su kame hannunsu. Shine alam tara ilal lazina qila lahum kuffu aydiyakum, ashe ya Rasulullahi baka ga waɗanda aka ce su kame hannunsu ga barin yaƙi ba? Wa aqimus salata, aka ce su yi sallah, su tsayar da sallah, wa atu zakata, su ba da zakka, ku ba da zakka. Amma falamma kutiba alaihimul qitalu, lokacin da aka fardanta musu yaƙi a garin Madina bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira, cutarwa ya kai cutarwa, Allah Ubangiji ya ce yanzu kan ku fito ku kara kanku. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Yanzu kan an yi izini ma waɗanda ake kakkashe su ta hanyar zalunci. Sahabban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke garin Makka, almuhajirun, sun ga dukkanin zalunci, babu nau'in zalunci da basu gani ba. Akwai waɗanda dutse ake ɗaurawa a kansu kamar Bilal ibn Abi Rabah. Akwai wanda Sumayya Alu Yasir Matan Yasir irin cutar wanda ta gani, da shi kansa Yasir ɗin irin cutar wanda ya gani, da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cutarwa na iyaka. Sai dai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsananin cutarwa ba ta ƙara masa komai sai azma da girmama Allah. Ma'ana shi cutar wanda za a masa ba zai sa tausayinsa ya ƙare ya ce yanzu kan a saukar da azaba, yanzu kan a yi ruwan wuta, yanzu kan a saukar da duwatsu. Manzon Allah haƙurinsa bai taɓa ƙarewa ba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin sifofinsa yaglibu hilmuhu ghadabahu, haƙurinsa yakan riga yi fishinsa. Lokacin da aka fusasha shi cutarwa ya kai yanda ya kai, wanda har zai iya ɗaukan fansa a kai, to ba zai ɗauki fansa ba, sai dai ya ce ya yi haƙuri ya yafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar lokacin da ya je Ta'if, ya je Ta'if bayan ya samu kansa cikin damuwa, damuwa guda biyu. Matansa Sayyidatuna Khadija ta yi wafati, ita ce babban wanda katangan da take kare masa cutarwan kafirai da izaya na kafirai, ganinsa da ita yakan sa su ɗaga masa kafa sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wato ita Sayyidatuna Khadija tana da kaifin hankali da riska, tana ba wa manzon Allah shawari. Idan manzon Allah ya zo da damuwa tana masa muwasa, tana rarrashinsa. To he kuma Allah ya ɗauki ranta a shekara na 6 kenan. Bayan haka Sayyidina Abu Talib, wanda shine katanga na biyu, wanda duk lokacin da aka saita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a harbe shi, Abu Talib zai shiga gaba ya ce sai dai ya same ni akan ya same shi. To shi ma ya kwanda ma. To sai ya zama to manzon Allah ya zama wahidan, shi kadai, duk wanda za su bashi kariya sun faɗi. Yau yaya zai yi? Sai ya fita Ta'if, yana neman su wane ne ko zai samu waɗanda za su karɓi da'awansa, ya samu farin ciki, ya samu natsuwa. Yana kiransu ku zo zuwa ga addinin Allah, ni manzo ne daga Allah. Yana kiransu, me za su yi? Sai suka haɗa shi da wawaye, suka bi manzon Allah suna jifansa da duwatsu, suna zaginsa, suna jifansa da duwatsu. Sai da suka ji wa manzon Allah cewa suka yi manzon Allah rauni. Ga kuma Jibrilu ya zo yana ce ga umarni daga Allah, izininka ake nema, waɗannan ƙasa a shafe su, a haɗa duwatsu biyu su matsa ƙasan a shafe su kamar yadda aka yi da jama'an annabi Lot. Amma manzon Allah ya ce ba a turo ni la'anan ba, a'a ba a turo ni mai yin addu'an halaka ba, Allah ya turo ni ne domin na zama rahma zuwa ga mutane. Allah Ubangiji ya turo ni ne domin na zama rahma zuwa ga mutane. Saboda haka ya ce Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. To a wannan aya Allah Ubangiji yana faɗa mana alam tara ilal ladzina qila lahum kufu aydiyakum, ashe baka ga waɗanda aka ce musu su kama hannun su kar su yi yaƙi ba? Kuma an ce su kama hannun su kar su yi yaƙi saboda wasu dalilai. Dalilai shine ba su da ƙarfi, ba su da gano wanda za su iya kare kansu daga hajamatu na mushrikai. Duk da cewa shi nasara ba a yawa yake ba, nasara daga gurin Allah ne, kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Amma Allah Ubangiji ya saka al-asbabu sune wasailu ila al-wasail ila al-haqa'iq, dalilai sune sababin isa zuwa ga haqa'iq. Allah Ubangiji ya saka dalilin mutuwa, wato dalilin nasara yana ɗauke da rindina. Rindina alama ce ta nasara, yawa alama ce ta nasara. To a lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a ba su daman su yi yaƙi ba, sabila da ba su da makamai, sabila da ba su da ƙarfi, sabila da ba su da yawa, sabila da suna cikin gurba da wahsha. Allah bai fardanta musu yaƙi ba. Sai da aka zo Madina, Allah sai ya ce to yanzu kan wannan cutarwa da ake yi muku, ku ɗau matakin ramuko, sabila da wanda aka cuce shi ya rama ba azzalimi ba ne, shi adali ne. A'a, wanda ya yi cuta ɗin shine azzalimi. Fa in qataluukum faqtuluhum, idan sun kashe ku, ku kashe su. Wanda ya kashe rai muku rai, ku kashe masa rai. Wanda ya kwakule ido, a kwakule nasa. Wanda ya yanke hanci, a yanke nasa. Duk irin abin da ka yi da shi domin halakar da wani, to Allah Ubangiji ya baka dama kai ma a yi irin wannan abin a kanka. Sai Allah ya ce to yanzu kan an yi izinin yaƙi. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. Dan haka shi yaƙi difa'i ne, ma'anan yaƙi shine difa'i da nusra, wato kariya da neman taimako da ɗauki. Kaman ana zaluntan wani, To zai iya yin wani abu domin ya kare kansa. Kaman ana neman a ɗauki ranka, za ka iya yin komai domin ka kare kanka. Ma'ana jihadi da ake faɗi, jihadi, jihadi, jihadi ba shine kawai a shiga cikin wasu al'umma a far musu a kama karkashe su ba. Wannan ba jihadin musulunci ba ne. Addinin musulunci bai zo da wannan jihadin ba. Jihadin addinin musulunci shine difa'i, ku kare kanku lokacin da aka far muku. Shine ku nemi ɗauki ga almustad'afin, shine abin da muka karanta a baya, waɗanda suke da rauni, mata da yara da waɗanda suke da koma baya, lokacin da da a zo a handama dukiyansu a kakkashe su, to a nema musu taimako. Wannan shine abin da ake nufi da jihadi. Wannan shine abin da ake nufi da jihadi. Shi addinin musulunci bai yi jihadi a ƙashin kansa domin ya fardanta ma wani sai ya musulunta ba, a'a. Addinin musulunci bai yi jihadi domin ya mallaki daula ba, a'a. Addinin musulunci ya yi jihadi ne domin mene? Domin ya kare kansa daga hajamatu na mushrikai, domin ya kare kansa daga hajamatu na waɗanda za su zo su bashi barazana. Shi yasa lokacin da manzon Allah yake Madina, lokacin da suka saba alkawari Yahudawa, Banu Quraiza suka saba alkawari, bayan an yi alkawari da su, abinda manzon Allah ya fara yi bayan ya koma Madina shine wato wasu abubuwa ginshiƙai na nema ma ɗan adam ‘yancinsa. Wannan yake nuna maka manzon Allah ba annabi ba ne kawai da aka turo shi domin ya zo ya sa kaka musulunta, a'a, annabi ne. Muhimmin abin da Allah ya turo shi da shi shine ya ‘yanta mutane daga rashin sanin Ubangiji zuwa sanin Ubangiji. Na biyu kuma wato ya kiyaye mutuntakan mutum, ya kiyaye darajar mutum. Shi yasa manzon Allah yana isa Madina, abin da ya fara shine aqdul mu'akha. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Abinda manzon Allah ya fara shine kulla yan uwantaka tsakanin almuhajiruna da al-ansar. Wani daga cikin almuhajiruna da kai zo hijira, to wane ne dan uwanka? A wannan lokaci da aka kulla wannan yan uwantakan, ko mutuwa ce ta zo ma ɗaya daga cikin al'ansaru sai almuhajiru ya gaje shi, ko mutuwa ne ta zo ma ɗaya daga cikin almuhajiru sai balansare ya gaje shi a wannan lokaci kenan. Sai daga baya ne aka saukar da ayan gado, sai ta zo bata shigo da waɗannan a ciki ba, sai ta shafe wancan doka ɗin. Sannan kuma na biyu shine ya tarar da Yahudu da Nasara a Madina wanda suna addininsu. To manzon Allah da ya je bai ce su musulunta ba, ya ce ku zo mu zauna lafiya, mu kare ƙasanmu, mu kare zamantakewanmu. Idan aka zo za a far min, abokin gaba ya zo zai far min, za ku zo ku taya ni mu kare, ku kare ni. Idan aka zo za a faru muku, zan zo na taya ku na kare ku. Ma'ana ba za a cutar da ni tare da ku ba, kuma ba za a cutar da ku tare da ni ba. Abinda manzon Allah ya nema kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai ce ma kowa dole sai ya musulunta ba, sabila da musulunci shi ana shigar da shi ne ta hanyar yanayin da izo. Wani ya musulunta ta hanyar imani da kai tsaye Allah ya shigar a cikin zuciyarsa. Wani ya musulunta ta hanyar wani abin mamaki na khawariqul ada da ya gani tattare da manzon Allah. Wani ya musulunta ta hanyar ɗaga takwabi saboda ya tsorata ya ga abin da ya faru da wasu, sai shi ma ya zo ya musulunta. To abin da manzon Allah ya fara kenan, yayi za a yi a gina tubali na mutuntakan mutum, ba wani fifiko, ku zo mu taru mu kare ƙasanmu, mu kare jininmu. Abin da manzon Allah ya fara kenan. Amma manzon Allah bai yaƙi Banu Quraiza ba sai da suka warware alƙawarinsu, suka saba alƙawarin da suka yi ga manzon Allah. Haka ma manzon Allah ba zara takobi ba, yace su bar Madina, da na zauna da ku ku cutar da ni, abokin gaba ya zo ku cuce ni tare da shi, gwara ku bar ni ku fita daga garin. Shine suka fita daga Madina suka tafi Khaibar. A nan ma yaƙi ya ci su har Khaibar. Daga nan suka watse suka ɗaiɗaice ga baki ɗaya. To Allah Ubangiji yana faɗa mana dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda bayan an fardanta yaƙi sai suka koka wahalan yaƙi. Alam tara ilal ladzina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salah. Ashe ya Rasulullahi baka ga waɗanda aka ce musu ku kame hannunku da farko, ku dai ku yi sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Zakkan wannan lokaci ba shine zakka na farilla ba, zakka na nisabi ba, ba shine ba. A'a, zakka a lokacin shine sadaka.
Dan lokacin ana Makka ba a fardanta zakka ba, sai a Madina ne aka fardanta zakka. To Allah ce baka kalli waɗanda aka ce su kame hannunsu ba sai sun yi yaƙi ba, su tsaye da sallah, su ba da zakka. Falamma kutiba alaihimul qitalu, lokacin da Allah Ubangiji ya rubuta musu yaƙi, ya fardanta musu yaƙi, to iza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allah, sai ga wasu mutane kuma suna tsoron mutane, sai ga wasu fariqun, wasu daga ciki, ba gaba ɗayansu ba, fariqun minhum, wasu daga cikinsu, yakhshawna an-nasa, suna tsoron mutane, ka khashyati Allah, kamar yadda suke tsoron Allah. Suna ganin kaman wato mutane wato da a yi galba a kansu, sai suna ce wato ya Rasulallah, me yasa ba za ka roƙi Allah a ɗan jira ba kar a fardanta yaƙin nan yanzu?
صلى الله عليه وسلم.
Wasu sun ce munafukai ne, wasu sun ce kuma masu raunin imani ne ake magana da su a nan wajen. Amma sahabban manzon Allah kan su ‘yan sami'ina wa ta'ana ne. Duk abin da manzon Allah ya ce musu to sam'an wa ta'atan, mun ji mun bi, ba za mu saba ma umarninka ba. Sai ga wasu suna cewa, sai ga wasu suna neman uzuri, suna cewa mu dai a mana uzuri. Shi yasa idan muka duba yaƙin Uhudu za mu ga da yawa ba su je yaƙin Uhudu ba. Bayan ma annabi ya fito Uhudu din, Abdullahi ibn Ubay da shi da jama'ansa haka suka zo suka yi tarora jama'an manzan Allah. Abdullahi ibn Ubay sai da ya tafi da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba dai da a ce duka sahabbai ba, majority munafukai, ya zo yana bibiyan sahabbai na yaudaransu, ku zo mu koma, ku zo mu koma, sama da 300 sun juya sun bi shi. An bar manzon Allah da sahabbai 700 kuma 600 da wani abu. Dama kuma a cikin 600 da wani abun an zuba wasu a Jabalur Rumat, wani dutse yana nan a Uhudu, an zuba su a nan su kare bayan manzon Allah. Annabi zai shiga fagen daga, to manzon Allah ya zuba waɗannan masu kibau akan wannan dutse su kare bayansa, kar abokin gaba ya zago ta baya ya yi tasalluli ya yaƙi manzon Allah, su kare bayan manzon Allah. Aka fara yaƙi, aka fara yaƙi, nasara ta fara tabbata ga musulmai, kafirai mushrikai na guduwa. Sai na kan dutse suka ce a'a, ai nasara ya tabbata, yanzu kan mu sakko zuwa ga ganima, mu sakko, nasara ta tabbata. Wasu suka ki, amma galibi sai suka sakko sama da 40. To nan ne abin da ya faru ya faru. To a nan dai an jijjiga. To Allah yana faɗa mana a wannan ayan, iza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allah. Lokacin da aka fardanta yaki sai ga wasu suna tsoron mutane kamar yadda suke tsoron Allah. A can suratul Baqara Allah ya faɗa mana su kuma mushrikai ba wannan sufan Allah ya sufanta mana su da shi ba. Wa minan nasi ko ba wa minan nasi ba, akwai ayan da Allah Ubangiji yake cewa wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Wato akwai waɗanda suke son wasu mutane kaman son Allah, su ne kafirai mushrikai da suke son Lata da Uzza, suke ƙaddasa su, suke musu irin soyayyar da ake ma Allah. Su kuma waɗannan munafukai sai suna tsoron mushrikai sabila da suna ganin kamar mushrikai sun fi ƙarfinsu, suna tsoron su ka kashiyatillah. Shine abin da ake Allah ya faɗa mana a can baya wanda muka karanta dangane da kafirai, allazina qala lahumun nasu ko innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alladhina qala lahumun nasu, wanda mutane suka zo suna ce musu, annasu a gurin wani sahabi ne ƙwaya ɗaya da ya je ya ga irin rundunan da mushrikai suka zo da shi, sai ya zo yana tsoratar da sahabbai yana ce kun ga jama'an da suka zo da shi kuwa, kun ga mayakansu kuwa? Alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum. Shi yasa suka ce annasu a gurin khususun ne urida bihil umum, wato mutum ɗaya ne ake nufi, wato kaman jama'a, koko umumun urida bihil khusus. To shine Allah Ubangiji yake faɗa mana, wato waɗannan wasu daga cikin sahabbai, koko idan mun ɗauki jawabin wasu daga cikin munafukai, yakhshawna nasa ka khashyati Allah, suna tsoron mutane kamar yadda suke tsoron Allah, aw ashadda khashya, ko ma fiye da tsoron Allah din. Wa qalu, sai suna cewa manzon Allah, suna cewa manzon Allah ka faɗa ma Allah, rabbana lima katabta alaina alqitala, Laula akhartana ila ajalin qarib, ya Ubangijinmu, me yasa zaka fardanta mana yaƙi yanzu? Ai da ka bari sai ɗan wani lokaci ɗan kusa kusa. Sai Allah ce ka faɗa musu ya Rasulullah, qul mata'ud dunya qalil, shi gaba ɗaya rayuwar duniya da jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, lahira ita ce mafi alkhairi ga wanda ya ji tsoron Allah. Wala tudlamuna fatila, ba da a zalunce ku koda da zaren da yake bayan ƙwallon dabino ba, Allah ba zai zalunce ku ba. Ma'ana idan misali kana tsoron kar ka je gurin yaƙi ne a kashe ka, to gaba ɗaya rayuwar duniya idan aka ce zaka shekara 1000 ma zaka mutu. Gaba ɗaya duniya idan zaka shekara 200 a duniya kana jin daɗi kana hutawa, mutuwa ta zo maka, wallahi sai kaga kamar baka shige sakan 2 a duniya ba. Sai ka mance da komai na jin daɗin duniya, sai ka mance da komai na jin daɗin duniya, sai ka mance da gidajenka da motocinka da alfurmanka da duk wani abin da ka mallaka, sai ka mance da shi. Saboda haka duka idan ka dunkula daɗin duniya sai ka ga ɗan kaɗan ne. Ma dama zan mutu, to ko shekara 1000 zan yi, gwara na kiyaye haɗuwana da Allah akan na saba ma Allah. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Ko zaka shekara 1000, bayan ka shekara 1000 a ƙara maka 2000 ka shekara 3000, ba makawa wata rana sai ka je kabari. Saboda haka kar ka ji tsoron yaƙi sabila da mutuwa, kar ka ji tsoron yaƙi sabila da mutuwa. Qul mata'ud dunya qalil, gaba ɗaya jin daɗin duniya gaba ɗaya ɗan kaɗan ne. A nan ne aka ce wani daga cikin sahabbai ya zo wajen Sayyidina Ali, ko ba sahabi ba ne dai, ban kiyaye sahabi ne ko ba sahabi ba ne.
Radiyallahu anhu.
Ya zo gun Sayyidina Ali ya tambaye shi ya ce, ina son ka faɗa min yawan darajojin annabi da martabobin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Ali sai ya shiru, sai ya ce, ko za ka iya faɗa min yawan kayan jin daɗin duniya da kayan nishaɗi na duniya? Sai ya yi shiru ya ce, ai wannan ba zai kirgu ba, haza mustahil. Kayan jin daɗin duniya ai ba za su kirgu ba. Abinci, abin sha, sutura, turaruka da mata da abubuwan hawa da sauransu, ai ba za su kirgu ba wa'innan. Ce to Allah ya sifanta gaba ɗaya kayan jin daɗin duniya da qalilun. Qul mata'ud duniya qalilun. Gaba ɗaya jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne, amma ya ce wa manzon Allah wa innaka la'ala khuluqin azim. Kai kana kan karaga na ɗabi'u masu girma. To za ka haɗa azimu da qalilu? Ba za ka haɗa ba. Saboda haka wanda bai iya kawo qalilu ba, to shi ya fi cancanta da ba zai iya kawo azimu ba. Haka ne? To qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa. Lahira ya fi alkhairi ga wanda ya ji tsoron Allah. Wala tuzlamuna fatila, ba da a zalunce ku ko da wato zaren da yake ƙwallon dabino ba. Na'am.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. Allah ya ce da kuke tsoro, annabi yana kiran ku ku zo a fita yaƙi, kuna ce rabbana lima katabta alaina alqitala, saboda tsoron mutuwa. To idan tsoron mutuwa ne, aina ma takunu yudrikumul mautu, duk yanda kuka shiga, ko ina kuka shiga, yudrikumul mautu, mutuwa za ta zo ta riske ku a gurin. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna manya-manyan benaye masu tsauni, masu tsawo, tsaunuka na benaye masu tsawo, to mutuwa sai ta je ta riske ku a wannan wajen.
Ba wanda mutuwa ba za ta je ta riske shi a duk yanda yake ba, babu shi. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Sabila da wato tsaunuka da benaye su ne abin da ya fi kama da wanda yake da alfarma, sabila da manya-manyan attajirai da manya-manyan sarakuna, benaye ake musu, a musu gidaje, a sa gilas na bullet proof wanda idan an harba bullet ba zai bula ba sabila da ganuwa. To ko a ina mutum yake ya ɓuya, mutuwa sai ta je ta cakwamo shi a wannan wajen. Mal mar'u illa ibn sara wala wirtaqa ufqa as-sama'i bi sullamin lam yakhludi. Kowane mutum wato ɗan ƙasa ne, sai ya dawo ƙasa, ko ya je duniyan sama to sai ya dawo ƙasa, sabila da minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga nan aka halicce mu, kuma cikinta za a maida mu, kuma za a tayar da mu wani lokaci daga baya, bayan Allah Ubangiji ya hukunta al'amarinsa, sammai da ƙasai da kowa ma ya kwanda ma ya mutu, to Allah zai zo ya sake tayar da mu daga nan.
Allah.
To aina ma takunu yudrikumul mautu, duk yanda kuke ku bar tsoron wai yaƙi shine mutuwa. Yaƙi ba shi ba ne mutuwa. Idan da yaƙi shine mutuwa, manzan Allah ya kukuwa 25 ya je, kuma kowane kafiri a duniya da jarumin kafirin duniya, burinsa da hankoransa shine ya yi galba a ce shi ya kashe manzan Allah. Amma ba kashe manzan Allah ba, ba a fagen yaƙi ya mutu ba, ba a fagen yaƙi ya mutu ba. Babu annabin da aka taɓa kashe shi a gurin yaƙi, babu, babu shi. Shi yasa Allah ya faɗa mana: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan sadaukan manzon Allah da aka ta kashe su a fagen daga duka fa suna ba da kariya ne ga manzon Allah. Amma manzon Allah bai mutu a gurin yaƙi ba, sabila da ƙaddara ta rubuta kowa ga mutuwansa, ga lokacin mutuwansa. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa zai bi ta ƙofa, kowa zai bi ta ƙofa. Haka Allah Ubangiji ya rubuta. Idan lokacinsa ya zo, idan sa'ansa ya zo, ba zai ƙetare ba, ba zai ƙara koda sakan ɗaya ba. Aina ma takunu yudrikumul mautu, duk yanda kuke to mutuwa za ta je ta taras da ku a gurin. Walau fi burujin mushayyada, ko da kuna gidaje na bene wanda suke masu tsawo. Wasu kuma suka fassara walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun tafi duniyan wata, duniyan nan na taurari, burji, waɗanda wannan buruj ɗin su ne suka wato su ne abubuwan da ake lissafta juyawan duniya da shi, ko wasama'i zatil buruj ko. To waɗannan buruj ɗin, wato idan an je gurin malaman falaki sukan faɗi wato gurarensu da gurabansu, waɗanda suke gabashi da wanda suke yammaci da wanda suke arewaci da wanda suke kudanci, da yanda wata take cycle, take zagawa daga wannan burjin zuwa wannan burjin. Shine abin da Allah ya faɗa mana cikin suratu Yasin ko: wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Kowa dukkanin abin da ke juyawa cikin falaki ne, wato a cikin falaki ne. Shi yasa idan an je wannan da'iran za a ga ilimomin malaman falaki yana da faɗi sosai sosai, kuma Alƙur'ani ya zo da shi, ya nuna yadda abubuwan suke na abubuwan da ya shafi wannan ilimi ɗin. To wasu sai suka ce aina ma takunu yudrikumul mautu. A wani kira'an kaman Zamakhshari ya karanta da yudrikukumul mautu, amma kuma jamhur mafi yawa sun karanta da yudrikumul mautu, sabila da zuwan ainama. Ainama takunu yudrikumul mautu, ainama sai ya zamanto shine fi'il mudari majzumun da ya samu jazma ta hanyar wancan ainama, shi kuma dama suna ne da yake jazma wa fi'ili mudari'i da ya zo bayansa. Aina ma takunu, aina ma takunu, shi wannan yudrikumul maut ya zamo jawabu shartin, shi kuma takunu sai ya zamo shine fi'lu shartin. Aina ma takunu yudrikumul maut, duk yanda kuke mutuwa za ta tarar da ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna buruj, wato wannan duniya na wata.
Ko ka wajen burjin nan na taurari kun je wannan wajen mushayyada wanda suke ƙawatattu, to mutuwa za ta riske ku a wannan wajen. Ko yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Mushayyada aka ce daga tashyidu ne, in ji wasu. Wasu sun ce mushayyada mutawwala, masu tsawo, benaye masu tsawo, irin benayen nan da zaka je ka gansu a America, benayen da zaka je ka gansu a Rasha, ka gansu a nan Saudiya. Idan ka je haka zaka ga bene, in ka daga kanka sai hulanka ya kusa faɗuwa. Ba iyaka kawai, hawa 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 hawa. To shi dama wanda yake son ya tsira ko wanda yake son kar ya samu himaya, ya samu hisni, yakan je ne ya ɓuya a wani wajen da ba za a iya zuwa kansa ba. To sai Allah ya ƙulla maganan, ya dunkula gaba ɗaya, ya yi ijazinsa. Ba ma jihadi za ku gudu ba, ba ma yaƙi za ku gudu ba. Yaƙin da Allah ya fardanta muku, da kun je da ba ku je ba, mutuwan za ta zo. Aina ma takunu yudrikkumul maut, duk yanda kuke mutuwa za ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna benaye ƙawatattu. Wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. Idan wani abu na alheri ya same su, wato sun samu yabanya a dukiyansu, sun samu yabanya na noma, sun samu yabanya na ruwan sama da sauransu, sai su ce hazihi min indillah, wannan ai daga Allah ne, Allah ne, Allah yana son mu, ga irin abin da Allah ya mana. Amma wa in tusibhum sayyi'atun, idan wani abu mai muni ya same su, sai su ce hadhihi min indik, wannan daga kai ne, zuwanka garinmu ne wannan musiban ya same mu, mu wannan musiban bai taɓa samun mu ba sai da ka zo garinmu. Wai suna dangance shi'umci ga sayyiduna Rasulullah, wanda kuma dukkanin alherin duniya na manzan Allah ne. Yau wallahi idan mutum zuciyansa, in zuciyan mutum Allah ya saka haske a ciki, ba yanda za a iya gagara fahimtar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda kaga bai fahimci manzan Allah ba, kuma ya ji labarin manzan Allah, ya san manzan Allah, to wannan mutum ba zai shiryu ba, ba mai shiryuwa ba ne. Man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wanda Allah ya shirye shi zai shiryu, wanda Allah ya shi ba mai shiryar da shi. Duk wanda kaga ya gagara fahimtar manzan Allah a yau, je ka garin Madina da Makka ka ga wannan gari yadda suka kasance. Shekara 1400 da wasu adadi annabin musulunci ya zo a garin Makka, wanda ya zo maraya tun yana ciki mahaifiyarsa, mahaifinsa ya rasu, yana shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Ba a gidan masu mulki ya fito ba, ba dukiya yake da shi ba, baya da wata alfarma, mutum ne adi a gurinsu, amma kafin ya bayyana, amma sai ya zo da abin da ya canja al'umma gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kaɗai a ce ba a faɗa maka yana da mu'ujizan Alƙur'ani, yana da mu'ujizan tsagewan wata, yana da mu'ujizan dutse, kawai a faɗa maka wani mutum ne ya fito maraya a jahilar al'umman da bata iya karatu ba, bata iya rubutu ba, bata san gabar daga yamma ba, bata san haguna daga dama ba, bata san komai ba, jahila fitik. Amma wannan annabin ya zo a shekara 23 ya mai da su malamai, ya mai da su shugabanni, ya mai da su jarumai, ya mai da su sadaukai. Kuma kafin ya koma zuwa ga Allah ya mamaye jaziratul Arab gaba ɗaya, yana rubuta wasiƙa zuwa ga Turawa yana ce ku zo ku karɓi musulunci don ku zauna lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kaɗai zai tabbatar maka da nubuwar manzan Allah. Sabila da abu ne ba a irin niɗaƙi na ɗan adam ba, sabida a sunnan duniya yanda aka halicci duniya, tunda aka yi duniya ba a taɓa yin wani mutum mai irin wannan ba, ba a taɓa yi ba. Shi yasa Allah Ubangiji ya turo shi cikin al'ummiyun, wanda ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Sabida me? Kar a ce ya koya ne, rubutu ma baya yi. Wala takhutuhu bi yaminika, baya yin rubutu ba dan bai iya ba. Da yawa suna kuskure su ce bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ya iya, ba wanda ya kai manzon Allah iyawa. Annabiyul ummiyu a'lamu man asnada anhu ruwat wal hukama'u. Annabi shine mafi ilimin da duk wani rawi da wani hakimi da wani philosophy zai yi magana to yakan ɗosano ne daga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai Allah ya fito da shi cikin al'ummiyun wanda ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, saboda kar a ce ya koya ne.
Wannan annabin shi ya zo da tsarin zamantakewa tsakanin al'umman da suke yaƙi, ya zo da tsarin kula da mabukata da yadda za a tausaya musu, yadda za a cire zakka, ya zo da tsarin zamantakewan aure tun daga aure har zuwa saki, ya zo da tsarin kula da lafiya, ya zo da tsarin kula da rundunan yaƙi. Mu'askar shine shugaban rundunan yaƙi, shine malami, shine limami, shine annabi, shine likita. Duk wani abin da za ka sifanta wani da shi na ilimi duka shine.
Sallallahu alaihi wasallam.
A al'umman da ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, wannan kawai zai baka shaida akan annabtan manzan Allah. Wannan kadai shine abin da al-Imam al-Busiri yake faɗi cikin Hamziya, yace ajaban lil kuffari zadu dalalan lillazi fihi lil uqul ihtida'u. Yace abun mamaki, yau kafirai wai bata suka yi bata maimakon su shirya saboda manzon Allah, amma sai suka halaka suka kangare ga wanda zuwansa yake sa hankali ta shiryu. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Lokacin da manzon Allah ya zo Madina, sai suna faɗi, Yahudawa da munafikai, idan wani abu na alheri ya same su sai ce hadhihi min indillah, wannan daga Allah ne, dama Allah na son mu, mun gode ma Allah. Amma in wani abu ya same su na sairi ba za su ce daga Allah bane, sai su ce min indika, zuwanka ne ya jawo mana wannan bala'i. Da da baka zo ba, da ba mu samu kanmu, da da baka zo ba, ba mu samun kanmu cikin wannan matsala. In fari ne sai su jingina ga manzon Allah, idan cutarwa ne na abokin gaba sai su jingina ga manzon Allah, in yaƙi aka zo aka yi wani abu sai su jingina wa manzan Allah. Haka dai manzan Allah sha haƙuri, duk haƙurin duniyan nan ya naɗe shi, ya ɗaura shi akan al'umman da suka masa jafa'i da jahilci da wauta. Ya naɗe haƙurin duniyan nan ga jama'an da suka masa jahilci, suka masa kafirci, suka masa asabiya da hamiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya bishumuh, bai taɓa la'antan wani ba, bai taɓa zagin wani ba, bai taɓa dukan wani ba, bai taɓa hararan wani ba. Yana zaune da kowa lafiya, har wanda ba musulmi ba, har mai faɗa da shi. La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Shi yake faɗa mana, Allah fa bai hana ku ku zauna da mushrikai lafiya ba, Allah bai hana ku ku zauna da Yahudawa lafiya ba, Allah bai hana ku ku zauna da kowa lafiya ba. Mushriki ne dai in ya zalunce ku, Allah bai ce ku zauna ku iramawa ba. Amma dai dan zama da Ahlul kitabi, Yahudawa, ko ku zauna da su lafiya. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Kaga nan da Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, ba su yaƙe ku ba a addini, yana nuni zuwa ga ashe wanda zai hana ka addini shine aka ce ka yaƙe shi. Walam yukhrijukum min diyarikum yana nuni ashe wanda zai kore ka daga gidanka ya fitar da kai daga gidanka shi zaka yaƙa. Ashe yaƙi dalilansa ƙwaya biyu ne. Dalilin farko shine ka tara addininka kar a hana ka yin addininka. Dalili na biyu shine ka tara mutuncinka kar a fitar da kai daga gidanka a maka tsaraici. Shi yasa duk wanda aka zo za a cutar da shi ya rama ya yi daidai. Ba imani bane a zo za a hallaka ka ka zauna ka ce kai mumini ne. A'a, Allah ya ce ka rama ka kare kanka. Idan abin ya kai ka zuwa ga mutuwa shikenan ka yi shahada. Idan kuma Allah ya baka nasara, ka yi nasara akan azzalimin da ya zo yana neman ya hallaka ka, alhamdulillah nan ma lada za a baka. To wannan duka shine ta'alim na manzon Allah, ta'alim na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To amma gashi suna jifan manzon Allah da maganganu. Idan alheri ya same su sai su ce daga Allah, idan sharri ya same su sai su ce daga wa? Daga manzon Allah. Allah ya ce qul kullum min indillah, ka faɗa musu komai daga Allah ne, sharri daga Allah ne, alkhairi daga Allah ne. Kaga wannan yana raddantan qadariyya, yana raddantan mu'tazila. Sabila da qadariyya su duk abin da ka aikata kawai kayi daidai. Su kuma mu'tazila idan ka aikata alheri daga Allah ne, amma idan ka aikata wani abu na sharri to nan ba wai kaddara ne aka kaddara maka ba, a'a kai ka aikata wannan. To komai alkhairi daga Allah ne, shi ya halicci alkhairi.
Sharri na Allah ne, Allah shi ya halicci komai, amma saboda ladabi ba a dangana ma Allah sharri. Ba a dangana ma Allah sharri. Shi ya halicce mu kuma ya halicci ayyukanmu, shi ya halicce mu kuma ya san makomanmu. Tun daga abin da za ka aikata na ran da ka fara faɗowa daga duniya har ran da za ka mutu, an rubuta shi a gurin Allah yana ajiye. Kawai kaman wani bidiyo ne ko memory da aka saka shi cikin wato na'ura, sai yana gwada wani fim da aka yi shi tsawon shekaru. To wannan halittar mutum da ƙaddaran mutum da Masar na ƙaddaran mutum, dukka Allah Ubangiji ya riga ya ƙaddara shi tun kafin ya halicci mutum ɗin. Qul kullum min indillah fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Me ya samu wa'innan mutane? Ba su kusanta, ba su fahimtan wannan jawabai da manzon Allah ya zo da su, ba su fahimtan Alƙur'ani, mai ya same su ne? To zuciya ce kurma. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kalan ami. Dabbobi ne, sun ma fi dabba bata, saboda ga aya ta bayyana ƙarara amma ba su ga ayan ba, ga rana ta bayyana ƙarara amma ba su ga ranan ba. Ba abin da suke ƙarawa sai tsuwurwurin wato adawa da gaba da gadarasa akan sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A aina ma takunu yudrikkumul mautu, duk yanda kuke mutuwa za ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna manyan benaye kawatattu. Wa in tusibhum hasanatun, idan wani abu mai kyau ya same su. Karkashin wannan ayan akwai labarin da ake kawo, yana cikin kissoshi da ake kawowa na Isra'iliyat. Aka ce a zamanin Annabi Sulaiman,
السلام.
wani daga cikin sahabban Annabi Sulaiman yana zaune a fada da shi da sahabban da wato Annabi Sulaiman yana zaune da shi da sahabbansa dai a fadarsa, ana tattaunawa. Sai Jibrilu ya zo, koko Azra'il ya zo ya kawo ma Annabi Sulaiman ziyara. Ya zo a siffan mutum ne, ana tattaunawa ana tattaunawa, suka gama abin da za su yi, Jibril Azra'il ya tafi. Sai ɗaya daga cikin sahabban Annabi Sulaiman sai ya tambaye Annabi Sulaiman ya ce, wannan bakon kankan wane ne? Na ga tun da ya zo yake ƙura min ido yana kallo na. Wane ne wannan bakon kan? Daga ina yake kaman ya san ni? Ta ce, ai mala'ikan mutuwa ne. Mala'ikan mutuwa? Mala'ikan mutuwa ne. Sai ya roƙi Annabi Sulaiman ya ce, wallahi na razana, ka kai ni gurin da zan samu nutsuwa, ni ina ga kaman zai dawo ya ɗauki raina, ka kai ni wani waje a ɓoye ni. Aka ce Annabi Suleiman sai ya yi umarni ma ɗaya daga cikin ma'asharul jinni, ya ce ɗauke shi ka kai shi can yammacin duniya a saka shi tsakanin kogon dutse, in ya gama tsoron sa a dawo da shi. Ya ɗauke shi, yana kai shi kogon dutsen kawai sai ya tarar da Azra'il na jiransa. Ya ɗauki ransa. Da Azra'il ya zo wajen Annabi Suleiman, sai Annabi Suleiman ya tambaye shi ya ce, ran nan da ka zo ka razanar da wani sahabina. Sai ya ce, ai na ɗauki ransa, kallon da nake masa kallon mamaki ne. Allah ya ce min zan ɗauki ransa a guri kaza wanda na san ba zai iya zuwa wannan gurin ba, amma na zo na gan shi a nan. Ma'ana idan mutuwa ta zo maka, kai da kanka za ka ƙara ma kanka guduwa domin ku sadu. Lokaci ne. Guduwa da kake yi maƙaddara min alƙadari ne ilal ƙadar. Ka gudu ne daga ƙaddara, ka je gurin ƙaddara. Za ka je gurin da babu Allah ne? Ai ba za ka je gurin, duk yanda ka je za ka je ka samu Allah a gurin. Samuwansa tana gurin da za ka je, ba za ka ɓuya masa ba. Shi yasa masanin Allah, saɓon Allah a gurinsa amrun jalal. Sabida idan yana ganin ya faku ga barin kowa, to ai sai ya ga ban faku ga barin kowa ba tunda Allah na kallo na. Allah na gani na, ban faku ga barin kowa ba. Tsirara nake zindir tun da gani gaban Allah, yana ji na, yana gani na, in na rufe ko ina yana gani na, ko da kowa baya gani na. Aka ce shine hadisin Imamu Muslim, aka ce ranar alkiyama idan Allah yana saka wa bayi da ayyukansu, za a kawo wani bawa a gaban Allah. Allah sai ya ce wa bawan, a kawo ma bawan littafinsa, a ce ka aikata kaza lokaci kaza. Sai ce na aikata ya Allah.
Ya mamance da ya aikata. Allah sai ce ka aikata kaza kuma lokaci kaza. Sai ce na'am ya Rab, na aikata ya Allah. A kawo masa kurakurai tari guda, sai ya tabbatar da cewa ya ɗebe tsammanin cewa lallai wannan kurakuran nasa, sai ya tabbatar da cewa ba zai kai labari ba. Allah sai ya ce kuma ga wasu kurakuran ka ɓuya ga barin mutane, ka ɓuya, ka yi a ɓoye. Yanzu mutane sun fi ni daraja, sun fi ni kima. A ja'altani ahwanan nazirina ilaik, yanzu ni ne mafi wulaƙantan wanda yana kallon ka zaka kangare ka yi abu a gaban shi. Shi ya Rab, ya Ubangiji, kai karakka bani haka, kai ka halicce ni da wannan kaskancin, in baka ji kaina ba, ba wanda zai ji kaina. Allah sai ce walaqad satartuha anin nasi fid dunya wa ana asturuha lakal yawm. Na suturta wa mutane duniya, ko wa ana aghfiruha lakal yawm. Na suturta ba wanda ya sani a duniya, yau ma kuma babu wanda zai sani, na gafarta maka.
Allahu akbar.
Wannan shine Ubangiji. To arufi yana tsakanin abu guda biyu ne, al-muraqaba wal mushahada. Al-muraqaba, Allah na gani na yana ji na, shine al-muraqaba. Al-mushahada, duk abin da ka kalla ko bangon ɗakin ka ka kalla, to zaka ga samuwan Ubangiji cikin bangon. Butan ɗakin ka ka kalla, zaka hadarto da Ubangiji. Fankan ɗakin ka ka kalla, zaka hadarto ga Ubangiji. Idan ka ganka a ɗaki kai ɗayanka, zaka ga ai babu ne kai, samuwan Ubangiji ne a cikin ɗakin. To ba za ka iya saba ma Allah ba sabila da shuhudi, shine mushahada. Shi kuma muraqaba, Allah na gani na, Allah na ji na, Allah zai hukunta ni. Wannan shine muraqaba. Shi yasa maqamul ihsani ɗayan biyu ne: an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kaman kana ganin shi. Ma'ana duk abin da ka kalla kana hadarto da Ubangiji. Fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahid. Komai ka kalla kana hadarto da Ubangiji. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan baya gani na, to ba na ganin sa, to shi yana gani na. Wannan shine muraqaba. Na'am, aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada wa in tusibhum hasanatun yaquluna hadhihi, yaqulu hadhihi min indillah, wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik, qul kullun min indillah, fama li ha'ula'il qaumi. Me ya samu waɗannan mutane? La yakaduna yafqahuna hadisa, ba su fahimtan abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da su. Na'am.
ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا.
Ma asabaka min hasanatin famin Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik, wa arsalnaka lin-nasi rasula, wa kafa billahi shahida. Allah ya ce ma asabaka min hasanatin, shan da suke dangana cewa abu na alheri in ya same su, a'a, daga Allah ne, na sharri kuma daga manzon Allah ne, ba haka ba ne. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, abin da ya same ka mai kyau na jin daɗi, idan ka ga aiki na nagarta, ka aikata aikin da Allah yake so, to fa min Allah, daga Allah ne. Allah ne ya katartar da kai, ya datar da kai ka aikata wannan aikin, sai ka ce alhamdulillah, na gode ma Allah. Ma'ana idan ka ga wani aiki mai kyau ya fito daga gurinka, ba kai za ka kalla ba a aikin. In ka kalli kanka, ka rusa aikin. Ka kalli Allah, Allah ne ya min dace wanda na aikata wannan aikin. In na ganni ina ibada, na ganni bana cin haramun, na ganni bana sata, na ganni ina bin iyayena, wannan katari ne daga Allah, sai na ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ma'ana duk wani abin da ka gani na dacewa, wallahi inayar Allah ce cikinka. Masana suna cewa ban mamaki ba shine wanda ya zama mutumin banza ba. Idan ka ga mutumin banza ne, lalatacce ne, ba abun mamaki ba ne. Abin mamaki shine mai tsoron Allah, yaya aka yi wato abubuwan da suka kewaye shi na huzuzun nafsi, abubuwan da suka kewaye shi na sasarin rai da son zuciya, yaya aka yi ya ‘yantu daga su ya zama na Allah? Wannan shine babban abun mamaki. In ka ga mutum a lalace, Ka masa addu'an shiriya. Almar'u majbulun ko al'insanu majbulun ala su'il adab wa huwa mutalabun bi mulazamati adab. Shi mutum haka aka halicce shi, a karkace, a karkace aka halicce shi. Tun lokacin da aka ɗauko wannan wato ruhi daga alamul malakut aka haɗa shi da jiki a alamun nasut, wannan abu guda biyu suka haɗu. To ruhi ruhani ne shi, na Allah ne shi, yana son abi Allah. Jiki kuma ya riƙo ruhin, yana jan ruhin zuwa ga yadda ike so. To wannan dalili jiki da abubuwan da jiki yake so duka huzuzun nafsi ne. Shaidan ne a mamaye da jiki da abun da rai yake so. Duk abin da ranka yake so shaidan ya kewaye wannan abu. Kuma shaidanin da ya fi kowanne muni, sabila da shaidan guda biyu ne. Akwai qarin. Qarin shine kai ɗin kanka da kanka, ƙarininka, inuwanka da bai rabuwa da kai. Kai ma shaidanin kanka ne. Kafin a zo ga shaidan wanda yake waswasi, allazi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nas, to kai ma shaidani ne. To ka fara neman tsari da kanka, sannan ka nemi tsari da shaidan, sannan ka nemi tsari da shaidanun mutane da shaidanun aljanu. Ka fara wa'azi ma kanka kafin ka yi wa'azi ma wani, sannan kuma ka wa'azantu da abubuwan da suke faruwa da kai kafin ka kalli wani, ka wa'azantu da abubuwan da suke faruwa da shi. Ka ga aibin kanka kafin ka ga na wani. Ka yi faɗa ma kanka kafin ka yi faɗa ma wani. Ka tsani kanka kafin ka tsani wani. Duk wanda kaga ya saka mutane a gaba yana bibiyan laifukansu, da manzon Allah ya ce wala tadabaru, kar kuna bibiyan aibukan junanku. Kaga mutum yana leƙen asirin mutane, na zagin mutane, ba yi da imani kuma ba mutumin kirki ba ne. Ko yana kwana sallah, yana shekara guda na azumi, in yana zagin mutane, yana aibata mutane da laifukansu, wannan ba mutum ba ne. In ma mutum ne to a gurin Allah dai ba mai tsoronsa ba ne. Sabila da wanda ya san Allah, to duk abin da ya gani mai kyau zai ce min Allah, daga Allah ne, ni ba yi na ba ne, ba ni na yi kaina haka ba, Allah ne ya mun wannan dacewa. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, abin da ya same ka mai kyau daga Allah ne, sai ka gode masa. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, abin da ka gani mummuna to daga kai ne. Nan wani zai ce a baya Allah ya ce qul kullum min indillah, da mai kyau ɗin da mummuna duk daga Allah ne. Wancan min indillah, ai komai Allah shi ya halitta ko? Min indillah, daga gurin Allah ne. Amma kai ka aikata, ba Allah ba ne ya aikata maka. Ko inna khalaqna al-insana, ko hal ata ala al-insan hinu min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura.
خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه
Faj'alnahu sami'an basira
سميعا بصيرا هديناه السبيل إما شاكرا
inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
وإما
Allah ya bashi hanyoyi guda biyu, wa hadainahu najdai. Allah ya bashi hanyoyi guda biyu, ya bashi ikhtiyari. Kai ne aka zo sai aka ajiye maka ƙwaryan zuma, aka ajiye maka ƙwaryan guna, sai aka ce ɗau wanda kake so ka sha. Wanda ya ajiye waɗannan ƙwarayen dai shi ɗin shi ya aje, amma wanda ka sha kai ka sha ma kanka. Haka ne? To haka Allah Ubangiji ya turo da annabi, kuma wannan annabin ya zo da komai a fayyace, ya zo da shiriya. To wanda ya ɓata haka Allah ya rubuta shi ɓacacce ne, amma shi ya aikatar da aikin da ya ɓata. An gane? Saboda Allah ba azzalimi ba ne. Wanda ya shiriya to Allah ya rubuta shi shi shiryayye ne, sai kuma ya samu ya aikata aikin shiriya. An gane ko? Da ɓata da shiriya duk Allah Ubangiji shi ya halicci komai. Man yahdihi Allahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. To a nan akwai gurin da a haƙiƙa kowa duk abin da kaga mutum ya aikata daga Allah ne, amma a shari'a kowane mutum abin da ya aikata nasa ne. Man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsa. Wanda ya ga mai kyau ya gode ma Allah. Shi yasa ma asabaka min hasanatin fa min Allah, abin da ya same ka mai kyau daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, daga kai ne. To waye nafsuk? Waye kai din? Nafs ita ce Wato mafi girman abin da ake yaƙi da ita, abin da Allah ya turo annabawa don a yi yaƙi da ita, kuma ita ce mafi girman jarrabawa da Allah ya jarrabci mutum da ita, rai. Duk abin da ka gan shi a kewaye da kai, hawasu guda biyar ɗin nan duka rai ne. Jinka da ganinka da ƙanshinka da ɗanɗananka da taɓawanka duka nafsu ne. Duk abin da ranka yake so, abinci, abin sha, bacci, sha'awa, duka rai ne, nafsu ce. Duk abin da idanka yake son gani nafsu ne. To wannan nafsun ya fi kowane abu illa, ya fi shaiɗan illa. Shi yasa abin da za ka fara yaƙa shine nafsunka. Aslu kulli ta'atin ko aslu kulli ma'siyatin wa ghaflatin ar-rida anin nafsi, wa aslu kulli ta'atin wa iffatin adamu rida minka anha. Dukkanin biyayya ma Allah ya taru a cikin ka saba ma ranka cikin abubuwan da ta shar'anta maka. Dukkanin saba ma Allah ya taru cikin ka biye ma ranka cikin abin da take maka umarni. Shi yasa da rai da zuciya idan suka haɗu suka ƙulla ƙawance da abokantaka, to mutum ya halaka, ya halaka. Saboda zuciya duniyan soyayya ne, rai ita kuma duniyan sha'awa ne. Idan soyayya ya haɗu da sha'awa, kuma musamman sha'awan shi yake jan soyayyan, ya zamo ya bashi ragamansa, to mutum ya halaka. Zuciyanka ba ta da zaɓi. Wannan zuciya da Allah ya aje maka shi domin ka hazzaba shi ya tatu har abin da aka ɓoye a cikinsa na asiri a alamul malakuti ya bayyana, ya cika zuciyan, ya haskaka gaɓoɓinka, ka ɗauke shi ka damƙa shi ma sha'awar ranka, ka gama ka halaka, ka gama ka halaka. To ma asabaka min hasanatin fa min Allah, daga Allah. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, daga kanka. Wannan ana magana ne da manzon Allah, ta manzon Allah ake maganan, amma wal muradu bihi ummati, wal muradu bihi ummatuhu, wanda ake nufi da su al'umman shi. Annabi bayi da wani mummuna, bayi da wani mummuna, dukkaninsa kyakkyawa ne.
صلى الله عليه وسلم.
Muhsinul qawli wal fi'ali karimun khalqi wal khulq muqsidun mi'ta'u. Shi dukan shi mai kyau ne, rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa haya'u. To Allah Ubangiji yana faɗa abin da ya same ka mai kyau daga shi ne, abin da ya same ka mummuna ka tuhumi kanka, kai ka biye mason zuciyanka. Wa arsalnaka lin-nasi rasula, ya annabi Muhammadu, mun turo ka annabi zuwa ga mutane ga baki ɗayansu.
صلى الله عليه وسلم.
Mun turo ka zuwa ga mutane ga baki ɗayansu. Wa kafa billahi shahida, kuma shaida ya isa ga Allah. Allah ya yi shaida, wanda ya ce bai yadda ba ma kar ya yadda, amma Allah ya yadda. Ga ka ce baka yadda da annabi Muhammadu manzo ba ne, to Allah ya ce shi ya yadda. Kamar yadda a can ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ko Allah ya ce in ma baka shaida ba to Allah ya shaida la ilaha illa huwa. To nan ma Allah ya ce wa kafa billahi shahida. In ma baka shaida ka yarda da Muhammadun Rasulullahi ba, to wa kafa billahi shahida, Allah ya shaida ya yarda da haka. Za mu tsaya a nan insha Allah saboda lokaci ya kare. A gobe insha Allah za mu tashi a aya na gaba koko akan wannan ayan, domin mu ƙara tahlil da tafasil akan annafsu da abubuwan da ya shafi wato aikata aiki mai kyau da aikata aiki mummuna, da kuma wato abin da ya kamata mutum ya kula da su dangane da wato kiyaye ransa daga halaka. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, Allah ya ƙara mana san manzan Allah. Wallan mu Shek Tahiru, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, Allah ya kiyaye mana shi yanda ya je Kaduna lafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Nigeria. Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu na zahiri da baɗini. Allah Ubangiji ya taimaki shugabanninmu akan adalci, waɗanda ba za su mana adalci ba Allah ya canja su ya kawo masu yi mana adalci.
آمين. آمين.
Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Sai gobe za a karanta tambayoyi.